لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani na wannan shekara na azumin watan Ramadan, shekara ta 1441, wato shekara ta 2020 kenan miladiya, idan wannan lissafi ya tabbata. Idan yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 25 a cikin jeren giyan darussa da ke zuwa mana a cikin wannan karatu na tafsirin Ramadan. Idan yan uwa ba a mance ba, har yanzu muna cikin Suratul Baqara, wato faɗin Allah ta'ala, wato aya ta 8, faɗin Allah ta'ala: wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Bi ma'ana, Allah ta'ala yana magana akan munafukai bayan yayi magana akan kafirai, yayi magana akan muminai aya 5, kafirai aya 2, yanzu ya ci gaba da bayani akan muminai, wanda al-Imam Ibn Kathir ya bayanin cewa munafunci ya kasu gida biyu: akwai munafunci na aƙida, akwai kuma munafunci na aiki. Daga ciki yake cewa ƙala Abul Aliya, babban tabi'i Abul Aliya yake cewa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir. Wannan aya ya'ani min al Aus wal Khazraj. Daga cikin kabila Aus da Khazraj akwai waɗanda suke cewa sun yi imani da Allah, sun yi imani da ranar lahira. Allah ya ce ba su yi imani da gaske ba. Wa man ala amrihim, da waɗanda suke kan irin fahimtar su, da waɗanda suke kai irin wato tunani irin nasu. Mutum ya zo ya ce ya yi imani da Allah, ya yi imani da manzan Allah kaɗai don kare wani muradi nashi, amma alal haƙiƙa bai yi imani ba. Kamar yadda Allah ta'ala ya ce: idza ja'aka almunafiquna, sai Allah ya kira su da sunan su karara. Idan munafukai suka zo maka, qalu, za su ce, nashhadu innaka la rasulullah, mun shaida lallai kai manzan Allah ne. Wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu, Allah ta'ala ya san kai manzansa ne. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Allah ya shaida tabbas munafukai maƙaryata ne, munafukai maƙaryata ne, ba su yi imani ba, ƙarya suke. Wa minan nasi ne man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Shine Allah ta'ala yake cewa wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Allah ya kira su ƙarara, lallai Allah ya shaida munafukai ƙarya suke. Faqad ittakhadhu aymanahum ne junnatan fasaddu an sabilillah. Sun riƙi rantsuwar da suke yi ne a matsayin garkuwa don su ainihin kange mutane daga hanyar Allah. Wannan ita ce ayar farko cikin Suratul Munafiqun, wanda Allah ta'ala munafikan nan ya sauke sura guda su kutun a kansu. A farkon ayar Allah ta'ala ya tona wa munafikai asiri, ya ce daga cikin mutane akwai mai cewa ya yi imani da Allah da ranar lahira, amma ba mumini ba ne. Bi ma'ana shi ne wa munafiki. Idza ja'aka almunafiquna qalu, har dai zuwa ƙarshen wannan aya. Wakala ya ce wa ma hum bi mu'minin, ba mumine ba ne. Ibnu Kasir ya ce su ne yukhadi'una Allah wallazina amanu, suna yaudara Allah ne, suna yaudara masu imani, bi izharihim ma azharuhu min al-imani, saboda bayyana abin da suka bayyana na imani, ma'a israrihim al-kufr, da yadda kuma suke sirranta kafirci. Bi ma'ana suna bayyana cewa su muminai ne, a yi sallah da su, a ci abinci da su, a sha da su, a yi mitin da su, komi ana yi da su, amma ba sa tare da ainihin wato imani. A nan kaga ai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai gaba ɗaya na duniya, lokacin da ya zo Makka yana ƙoƙarin haɗa yaƙin taron dangi akan manzan Allah. To lokacin da ya zo garin Makka ya samu Ƙuraishawa, menene ya fito bakinsa yake ainihin gayawa, yake gayawa Ƙuraishawa wato wata magana. Wace magana yake gayawa Ƙuraishawa? Wato tambayar shi suka yi, suka ce kai ma ai ka yi imani da Muhammadu. Ya ce a'a, shi bai imani ba, yana yin munafunci ne. Suka ce a'a, a tumarrigu wajhaka fit turabi khamsa marratin, zaka tumurmusa fuskarka a ƙasa A rana sau biyar kana tumurmusa fuskarka a ƙasa, wai sallah ce tumurmusa fuska. Zaka tumurmusa fuskarka a ƙasa sau biyar a rana. Ya ce wata ƙulu nifaq, ka ce munafunci. Ce nifaqun ya Hind. Daga cikin masu tambayar sa hada matar Abu Sufyan, ya ce nifaqun, in baki sani ba munafunci ne nake yi, bi ma'ana ina ƙoƙarin yin munafunci ne dan a yadda da ni. In ban yi sallar baya za a yadda da ni, idan ban yi azumi baya za a yadda da ni, in ban zo masallaci ba ya za a yadda da ni, dan haka munafurci nake yi. To shine Allah ta'ala ya faɗe su a matsayin waɗanda suke ainihin aikata munafunci, saboda me? Sun bayyana musulunci, sun ɓoye kafirci. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗe su a cikin wata sura yake cewa yawma yab'athuhumullahu jami'an, a ranar da Allah zai tashe su gaba ɗaya, su suwa munafukan, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, sai su wa Allah rantsuwar ƙarya irin rantsuwar ƙarya da suke muku. Ba a can Allah ya ce ittakhadhu aymanahum ba, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ya ce wa ma hum bimu'minin. Kai tsaye Allah ya yanke ya ce ba mu'minai ba ne. Sai ya ce idza ja'aka al munafiquna, ai munafikai ne, idan munafikan nan suka zo maka za su ce nashhadu innaka la rasulullah wallahu yashhadu innaka la wallahu yashhadu innaka la rasuluhu wallahu ya'lamu innaka la rasuluhu wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibuna. Sai ce ittakhadhu aymanahum, su waɗannan munafukan sun riƙe rantsuwa a matsayin garkuwa. Yau duk wanda ya rantse sai jikinka ya sanyi, ko ɗan kasuwa ne ka je siyan kaya ya rantse sai jikinka ya sanyi, wallahi haka na siyo, kaga sai jikinka ya sanyi. Mutumin da ya ce wallahi ban yi ba, kaga jikinka zai yi sanyi. To sun riƙe rantsuwa a matsayin garkuwa, rantsuwa a matsayin garkuwa, matsayin kariya. Fasaddu an sabilillahi, suka kange mutane, suka hana mutane ainihin bin hanya ta Allah tabaraka ta'ala. To shine Allah ce innahum sa'a ma kanu ya'malu, tir da wannan rantsuwa da suke yi, tir da wannan abin da suke na kange mutane. To a nan sai ya ce ranar da Allah zai tashe su a filin alkiyama, fa yahlifuna lahu kama yahlifuna lakum, sai su kama rantsewa Allah kamar yadda suke rantse muku a duniya. Wa yahsabuna annahum ala shay, sai su riƙa tsammanin da wannan rantsuwa za su cimma wani abu, kamar za su samu wani rangwame ko wata ragowa. ولهذا قابلهم الله على اعتقادهم ذلك بقوله. Wannan dalilin yasa Allah ta'ala ya tinkare su da me? Da irin wannan abin da suke na aƙidan munafunci. Allah ya maida musu ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum. Wannan rantse-rantse da wannan ƙarya da suke ba wanda suke yaudara sai Allah, illa anfusa, wato sai kansu. Wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke yaudara sai kansu, wa ma yash'uruna, alhali ba su sani ba. Da yawa za ka ga mutum yana zaune cikin mutane yana aikata munafunci, Allah ya tona asiri, mutane su gan shi tsirara, shi yana ganin cewa ba a sani ba, alhali yana wa mutane kallon biri suna masa kallon ayaba, yana wa mutane kallon me, wato su ba su san abin da suke ba, shi kuma suna masa kallo na mutum mai wauta ko ka ce wawa. Haka za ka ga mutane suna kallonsa. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ma yakhda'una illa anfusahum, ba wanda suke ha'inta suna yaudara sai kansu, wa ma yash'urun. Da faɗin Allah ta'ala innal munafiqina yukhadi'una Allah, kaga munafikai a tunaninsu suna yaudara Allah ne, wa huwa khadi'uhum, Allah yana maida musu yaudararsu. Allah ta'ala yana maida musu da abin da suke aikatawa na yaudara, kamar yadda ya faɗa haka a suratul Nisa'i aya ta 142. To tunda dai yanzu an bijiro ana magana akan munafunci, kafin mu wuce, wato koda a gurguje, menene munafunci, menene nau'uka na munafunci, kuma su waye munafukai? Akwai buƙatar mu san menene munafurci, sannan menene nau'i nau'i na munafunci, sannan su waye munafukai. Wannan zai taimaka mana tunda ana magana akan munafukai don mu gane wato me ake nufi. Qala Sheikh Al-Fawzan, wato Fawzan Al-Fawzan, babban malami Fawzan Al-Fawzan, a cikin Kitabut Tauhid, wato wanda ya rubuta, yake cewa an-nifaqu fi shar'i, abin da ake cewa munafunci a shari'ar musulunci, idan aka ce munafunci abin da ake nufi, fa ma'anahu, ma'anarsa shine izharul Islami wa ibtalul kufri wa sharri. Mutum ya bayyana cewa shi musulmi ne amma ya ɓoye kafirci da sharri a cikin zuciya. A bakinsa ya bayyana shi musulmi ne amma kuma ya ɓoye kafirci da sharri a cikin zuciya. Yusamma bi zalika, wato ana kiran shi munafiki ne, li'annahu yadkhulu fi shar'i min babin wa yakhruju minhu min babin akhar, saboda yana shiga musulunci ta wata ƙofa, yana fita ta wata ƙofa.
Ya shiga ta ƙofar imani, ya fita ta ƙofar munafunci. Haka yake shiga, irin shiga musuluncin munafiki, kamar shiga shantun kadangare ne. Ya shiga ta wata ƙofa, ya fita ta wata ƙofa daban. Walihaza, dan wannan ne, ja'ala Allahu almunafiqina sharran min alkafirina. Dan haka wa'annan suka fusata Allah, sai Allah ya sanya munafukai a ƙur'anance sun fi kafirai sharri. Gara kafirai da munafukai, duk da tsakaninsu ba gara, amma in ta kama sai ka zaɓi guda, to tabbas za ka zaɓi kafirai ne ka bar munafukai. Allah ya sauwaƙe. Allah ta'ala ya ce: innal munafiqina fi darkil asfali minan nasi walan tajida lahum nasira. Lalle waɗanda suke munafukai, idan alkiyama ta tsaya aka yi sakamako, su munafukai suna cikin ƙasan wuta ne, can ƙasa. Ba za ka taɓa samun waɗanda za su iya taimakawa su munafukai ɗin ba. Aya tana Suratul Nisa'i, aya ta 145. Wanda faqul akbar, shi munafunci babba, alladhi yukhriju sahibahu min ad-din bil kulliyya, shine wanda yake fitar da mai yin sa daga musulunci gaba ɗaya. Wa huwa sittatu anwa, shi kuma kala shida ne. Munafunci babba, wato gingime man munafurci mai bala'i, wanda idan mutum ya samu kansa cikin ɗaya, to wannan kadai ya isa ya shigar da shi ƙarƙashin shimfiɗar wuta ƙasan su Fir'auna. Allah ta'ala ya tsare mu. Na farko shine takzibur rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yana daga cikin siffan munafukai ƙaryata manzan Allah. Annabi yayi magana, munafiki ya ce ƙarya ne ƙarara. Yanzu ku kun yadda da ƙaryar da yake muku? Kun yadda da ƙaryar da yake faɗi? Ƙaryata manzan Allah hali ne na munafukai. Na biyu, takzibu ba'da ma ja'a bihi rasulu sallallahu alaihi wasallam, ƙaryata wani ɓangare daga cikin abin da annabi ya zo da shi. Wannan yana daga cikin nau'ukan munafunci. Mutum ya duba wani abu daga cikin abubuwan da annabi ya zo da shi sai ya ƙaryata su, bai yadda da su ba, bai yadda da wannan abun ba. Kamar ya ƙaryata, misali a ce ya ƙaryata gemu, ba annabi ya zo da shi ba, ko ya ƙaryata hijabi, ko ya ƙaryata wani abu wanda annabi ya kawo abin, mutum ya ƙaryata ce sam. To nau'i na uku shine bugudun rasul sallallahu alaihi wasallam, kin annabi. Idan mutum ya ga yana kin annabi, to babu ko shakka yana cikin munafukai. Duk mutumin da kaga yana kin annabi, yana kin manzan Allah, to wannan mutum babu shakka yana cikin munafukai, ko da yana bin musulmai a matsayin abi rima a sha kiɗa. Wato siffa ta huɗu daga cikin siffofin munafukai akwai bugudu ba'da ma ja'a bihi rasul, kiyayya da wani yanki na abin da annabi ya zo da shi. Kaga mutum yana kiyayya da gemu, kaga mutum da wani gemu dumus, ko ka gan shi da wani gemu cunkus, ko ka gan shi da wani ɗangelallen wando. Duk wanda kaga yana zagin sunnar annabi, yana zagin ɗangelallen wando, yana zagin gemu, yana zagin hijabi, yana zagin niƙabi, yana zagin addini, wannan mutum ba shakka munafiki ne, babu ko shakka. Domin ƙiyayya da wani abin da annabi ya kawo shi, ka ji cewa kana ƙiyayya da shi, malam, babu shakka kai munafiki ne. Rashin lafiya ya kama ka, dole sai ka je asibitin da ka iya samun lafiya, shine na alkitabu wa sunna. Bugudu ba'da ma ja'a bihi rasul. Abu na biyar daga cikin siffofin munafukan nan, ko ka ce nau'ukan munafunci, almusirratu bin khifadi dinin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya riƙa jin daɗi idan addinin annabi ya ƙasa, idan musulunci ya samu wata matsala, aka samu wata karyewa, abubuwa suka yi ba daɗi, sai mutum ya riƙa jin daɗi, kamar yadda munafukai ke ta jin daɗi a lokacin da aka ji wa manzon Allah rauni a yaƙin Uhudu. Munafukai sun ta jin daɗi, suna ta murna, abin ya musu daɗi, sun ɗauka ma an gama da annabi. Jin daɗi akan wani abu na musulunci ya yi ƙasa, a ce yau musulunci ya samu matsala, kai kuma zuciyarka tana jin daɗi da aka samu matsala, to babu shakka kana cikin munafukai. Nau'i na shida, alkarahiyatu lintisari dinin rasuli sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya riƙa yin kyama idan addinin manzan Allah ya samu nasara. Idan wani abu ya taso, musulunci ya samu nasara, ya yi wannan abin, abin da kuke ce successfully, wato ya yi shi cikin nasara, aka samu nasarar da ake nema, to nan sai mutum ya riƙa jin zafi a zuciyarsa, yana kyamar nasarar da musulunci ya samu. Ya nuna cewa wannan mutum munafiki ne. To sai annifaqul asgar, munafunci dan ƙarami ko ƙaramin munafunci, wanda wannan la yukhriju min al-milla, baya fitar da mutum daga musulunci.
Dan mutum ya aikata shi bai zama kafiri, lakinnahu wasilatun ila zalika, hanya ce shararra. Yin ƙaramin munafunci hanya ce shararra da take kai bawa zuwa ga babban munafunci. Wa idza kasura, idan ya yawaita, wato mutum ya ta aikata ƙaramin munafunci yana ta tarawa, sara munafikan khalisan, zai zama munafiki tantagariya. Idan ya ta tarawa har sai ya zama mai munafiki tantagariya, saboda faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama inda yake cewa a hadisin Abdullahi dan Amr dan As, Allah ya kara musu yadda, yake cewa manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: arba'un man kana fihi, ko man kunna fihi, ko man kunna fihi. Abubuwa guda huɗu duk wanda ya kasance yana da su, suka kasance gare shi, kana munafikan khalisan, ya zama tsantsan munafiki, ya zama tantagariyar munafiki. In dai wa'annan abubuwa guda huɗu mutum ya ga yana da su gaba ɗaya sun haɗu gare shi cip cip ba ragowa, to ya zama tantagariyar munafiki, ya zama tataccen munafiki. Na ɗaya, idza haddasa kazaba, idan zai yi magana sai ya ƙarya. Eh, idan zai faɗi magana sai ya ƙarya. Mutum ya fito ce, jama'a, za mu yi muku kaza, za mu raba ku da talauci, za mu tabbatar kowa ya samu kaza, ko kowa mun mai kaza, ko mun. In mutum ya fito ya ƙarya, ya san ƙarya yake, to yanzu ya ɗauki siffa daga cikin siffofin munafukai ya yafa. Wa idza tu'mina khana, idan aka amince masa ya ci amana. A nan cin amana, idan mutum shi karan kansa ya ci amana, cin amana ce. Idan shi aka damƙawa amana ya ɗauko wani ya ɗora, wani nan ya ci amana, ya gan shi kuma bai masa magana ba, ko bai hana shi ba, ko bai hukunta shi ba, to shi ne ya ci amanar. Don haka shi ya ɗauki wannan siffar. Ba shi ya ci amana ba, amma shi ya aje wanda ya ci amana madadinsa. Yanzu ya zama kura da shan bugu, gardi da amsa kuɗi. Ana ganewa? Wato bi ma'ana a waye gari mutumin da ya ainihin sai da lahirarsa bi duniya gairihi, ba a akhiratahu bi duniya gairihi. Wani ne zai karɓi dukiyar ya ji daɗin ta yadda ya ga dama, shi kuma ya sha azaba a madadin wancan. So don haka wa idza tu'mina kana, idan an amince wa mutum sai ya ha'inci, siffa ce ta munafukai. Wa idza ahada gadara, idan yayi alkawari sai yayi yaudara. Na yi alkawarin kaza, na yi alkawarin kaza, zan muku kaza. Idan an yi alkawari da shi sai ya ha'inci. Wa idza khasama fajara, idan rigima ta haɗa ka da shi zai yi fajirci, ya nuna ba mutunci. To wannan su ne siffofi guda huɗu wanda ya ɗauke su ya kasance munafiki wato khalisan har sai ya bari. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 3178. Hadisin yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 58. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 255. Yana cikin Almuhalla ta Ibn Hazm, juzi'i na 11, shafi na 202. Hadisin yana cikin Aljami'u Sagir, wato Sahihu Aljami Sagir, hadisi na 890, wanda min abrazi sifatil munafikin, yana daga cikin fitattun siffofi na munafikai wanda in ka gani za ka gane su da su, wanda suna da yawa, amma kaɗan daga ciki: khizlanul muslimina wa nusratul mushriki, taɓar da musulmi da goya mushrikai baya. Mutanen da suke mushrikai ba musulmai ba ne, suna bautar wani Allah, ka je ka haɗa kai da su ko da a siyasance ne, ko ka haɗa kai da su ko da a tattalin arziki, kai ko a me ka haɗa kai da kafirai ka taɓar da 'yan uwanka musulmi, suna da buƙatar ka, suna da buƙatar taimakonka, ka ɗauki ɗaya daga cikin fitattun siffofin wato munafukai. Kamar yadda aka samu a yaƙin Uhudu, wanda su munafukai daga cikin abin da suka yarji'una bi thuluthil jaishi, sai da suka kwashe kaso ɗaya, a wata riwaya bi thuluthai aljaish, sai da suka kwashe kaso biyu na mayaka. Sai a zo a samu wani da wani a ziga su, yanzu wani da wani, kana da 'ya'yanka da matanka, kana jin daɗi, za ka je a kashe ka a banza, gashi gashi. In aka ziga wannan, in ya karɓa ya yarda da ziga, sai a ɗauke shi sai a tafi da shi, ya bar yaƙin kenan. Haka suka yi ta janye mutane, sai da suka janye kaso 1/3 na mayaƙan manzan Allah, ko kaso 2/3 na mayaƙan Annabi. Haka munafukai suka yi wannan aikin. Wato shi munafiki ana zaune da shi ne yana aiki ta ƙasa. Kuna zaune da shi yana can yana muku aiki ta ƙasa, amma mummuna aiki. Allah ya sauwaƙe. To faɗin wannan magana Daga cikin abin da suke faɗi suna raunana zukatan musulmi, Allah ta'ala ce wal ya'lamu allazina nafaqu wal ya'lamu Allahu allazina nafaqu, domin Allah ya san waɗanda suka yi me munafurci. Allah ba wai bai sani ba, dan ya bayyana waɗanda suka yi munafunci. Wakila lahum, aka ce musu ta'alau, kai ku zo ya ku munafukai, qatilu fi sabilillahi, ku zo ku yaƙi dan Allah, aw idfa'u, ko ku zo a ga yawan ku ya zama kaman defense, kafirai su hango su ga muna da yawa, ba fa yaƙin za ku yi ba, mu za mu yi abin mu, amma ku shiga cikin mu kawai a ga yawan ku, shine idfa'u. Qalu, sai su ce law na'lamu qitalan lattaba'nakum, da mun san abin da ake cewa yaƙi, da mun iya yaƙi, da mun bi ku an yi, ba mu iya ba. Allah sarki. Sai Allah ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. A wannan rana sun fi kusa da kafirci fiye da yadda suke kusa da musulunci. Allah ya ce sun fi kusa da kafirai fiye da yadda suke kusa da ainihin musulmi. Allah ya yi haka ne don ya kawo wata jarabawa, ya bayyana nasa da wanda ba nasa ba. To sai Allah ta'ala ya ce hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil imani yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim. Su munafikai suna faɗi da zuciyarsu abin da, da bakinsu abin da babu shi a zuciya, da bakinsu suke faɗin abin da ba shi a zuciya. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim wallahu alam bima kanu bima yaktumun. Allah ya san abin da suke ɓoyewa su munafikan nan, abin da suke ɓoye shi ba sa bayyanawa, Allah yana sane da shi, kamar yadda ya faɗi haka cikin suratu Ali Imran aya ta 167. A wata ayar Allah ta'ala ce alam tara ila allazina nafaqu, shin baka ga waɗanda suka yi munafurci ba? Allah ya ce shin idan ka bai ga waɗanda suka yi munafurci ba, ka haɗu da su ba, wanda yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru, suna zuwa su haɗa kai da kafirai, har ma su ce wa ƴan uwansu da suke kafirai min ahlil kitabi, cikin ahlul kitabi yahudu da nasara, sai su ce la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum. Idan za ku fito a yaƙi annabi, ɗaya daga cikin magabatan annabi, munafukai, mabiyan annabi, masu bin annabi, munafukai, ɗaya daga cikinsu zai buɗe baki ya ce wa kafirai la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum, idan kuka fita wannan yaƙi mu ma za mu fita tare da ku, wala nuti'u fikum ahadan abadan, har abada ba za mu yi wani ɗa'a ba mu rabu da ku. Sun wa annabi alkawari, sun wa annabi rantsuwa, to amma ina, sun riga sun ɗauki alkawari ne na me, na ƙarya. Yau gashi suna tafiya wajen ahlul kitabi, muna gaya muku cewa mu za mu ba ku ƙuri'a mu, idan za a fita yaƙi za mu ba ku ƙuri'a mu, la nakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan, ba wanda za mu yi biyayya akan faɗa da ku. Suna ƙoƙarin haɗa kai da waɗanda suke kafirai. Wannan ita ce siffa ta farko daga cikin wato fitattun siffofi na siffofin munafukai. Sai siffa ta biyu, tawallil kufara dunal mu'minin. Su munafukai daga cikin siffar da suka yi fice da ita, soyayya da kafirai su bar muminai, kamar yadda Allah ta'ala ya ce bashirul munafiqina bi anna lahum azaban alima. Kaiwa munafukai bushara, suna da wata irin azaba mai raɗaɗi. Kamar ka ce ya Allah su waye munafukai? Ya ce allazina yattakhidhuna alkafirina awliya min dunil mu'minina. Kafirai su ne waɗanda suke riƙe musulmai masu imani, wato su ne masoyansu a madadin masu imani. Maimakon a ce mumini da mumini masoyan juna, a'a, shi munafiki yana soyayya ne da kafirai. Yattakhidhuna alkafirina awliya, suna riƙe kafirai a matsayin masoyansu min dunillahi, waɗanda suke ba Allah ba, wato ba wato min dunil mu'minin. Yattakhidhuna alkafirina awliya'a min dunil mu'minina, wato suna riƙan kafirai a matsayin masoya, suna barin 'yan uwansu waɗanda suke 'yan uwansu musulmi. Wanda Allah ta'ala ya ce a yabi ta guna inda humul izza, wai suna neman girma ne. Yau dan ka je ka haɗa kai da arna a siyasa, kana neman daraja ne, kana neman girma, me kake nema? Wallahi ka yi hankali. A yaba ta guna inda humul izza, suna neman girma a wurinsu ne. Fa innal izzata lillahi jami'a, girma duka gaba ɗaya na wurin Allah. A wata aya, wannan tana cikin suratul nisa'i aya ta 138. A wata aya cikin suratul ma'ida aya ta 51, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya. Wato kada ku riƙi Yahudawa da Nasara a matsayin masoya. Kada ku riƙi Yahudu, kada ku riƙi Nasara a matsayin abin ƙauna. Sai ce ba'aduhum awliya'u ba'd, sashe fa a cikinsu yana ƙaunar sashe, tare suke da juna, suna son juna, wato suna ba juna goyon baya. Yahudawa suna ba Nasara goyon baya, Nasara suna ba Yahudawa goyon baya. Sai Allah ta'ala daga ƙarshe ce fataral lazina fi qulubihim maradun, zaka ga wanda a cikin zuciyarsu akwai ciwo na munafurci, yusari'una fihim, suna gaggawan zuwa wajen wayanda suke kafirai. Yaquluna, mai suke cewa? Nakhsha an tusibana da'ira, muna tsoron kada talauci ya kama mu, shi yasa muke haɗa kai da Turai. Ka san yanzu baka haɗa kai da su ba, su ne super power. Idan baka haɗa kai da su ba, talauci sai ya same ka. To yau gashi Allah ya tona asiri, ba wani super power sai wa? Sai Allah. Allah ya nuna ma kowa. Wannan aya tana cikin Suratul Ma'ida. Wannan sifa daga cikin siffofin munafukai ta uku, wato ita ce ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani daga mummuna. Wato ya amuruna bil munkari, afwan, munafukai suna umarni da mummunan aiki, wa yanhauna 'anil ma'rufi, suna hana kyakkyawa. Idan suka zo za su yi umarni, sai su sa a yi mummuna, a ƙin kyakkyawa, su hana taimako, su hana kyauta, su hana sadaka, su hana ainihin yin abin da ya kamata. Allah ta'ala ya gaya mana su a cikin Suratu Ali Imran aya ta 120, ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum. Wato idan wani ya ce a'a, ya ce almunafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd, munafukai maza da munafukai mata ɓangare daga ɓangare yake, tare suke da juna. Menene siffarsu ya Allah? Ya ce ya amuruna bil munkari, suna umarni da mummuna aiki, wa yanhauna anil ma'rufi, suna hana kyakkyawa, bi shatta anwa'ihi, kowane iri. Ya amuruna bil munkar, suna umarni da mai mummuna aiki, bi shatta anwa'ihi, kala kala sa. In dai aiki mummuna ne, munafikai su ne farko, su ne gaba gaba. Kamar me? Kamar as-sariqatu wa zina wal liwat, irin su sata, irin su zina, irin su liwaɗi. Wa yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, suna ta fatan alfasha ta yaɗu a cikin masu imani. So suke a ce yau mai imani wane ya kamu da cuta, ko mai imani wane ya samu kaza, shine fatan su. Shine Allah ta'ala ya ce daga cikin aikin su ya amuruna bil munkari wa yanhauna anil ma'rufi. So wannan wa yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu, suna so alfasha ta yaɗu a cikin masu imani. Fa adkhalu wasa'il al-i'lam ila buyutil muslimina li ifsadihim. Yana daga cikin aikin da munafukai suka yi, su suka kawo kafafen watsa labarai a gidanmu don su ɓata mana tarbiyya. Duk wani abin da za ka gani kafirai sun kawo maka na kallo ko wani abu, kar ka ɗauka sun kawo shi don ƙaunarka ne, sun kawo shi ne li ifsadil muslimina, don lalata al'amarin musulmi. Wannan ita ce siffa ta uku daga cikin siffofin munafukai. Siffa ta huɗu, alfarahu bi musibatil mu'minina wal huzni lintisarihim. Suna yin farin ciki idan bakin ciki ya samu musulmi, su ko sai su farin ciki. Su munafukai fa gasu ana tare da su, su koma gefe suna dariya. Allah ta'ala su ya faɗa cikin Suratu Ali Imran aya ta 20, ya ce in tamsaskum hasanatun tasu'uhum, idan wani alheri ya same ku, kyakkyawa ya same ku, yana munana musu, yana bakanta musu. Wa in tusibukum sayyi'atun, idan mummuna ya same ku, ya farahu biha, sai su koma gefe suna jin daɗi. Kaga da wannan zaka gane ba komi zaka zo kana ɓaran mutane ba idan ka samu matsala. Wani idan ka gaya mai yana jin daɗi, zai riƙa cewa daga nan sai aka yaya, sai kuma me ya faru? Saboda ka gaya mai bakin cikin da kake ciki ya samu dama ya maka dariya, ya ci mutuncinka. Yan uwa, muna kan kawo siffofi na munafukai. Mun faɗi siffa ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu. To sai lokaci ya mana halinsa. Insha Allahu nan za mu tsaya. Idan muka haɗu a darasi na 36, insha Allahu ta'ala, za mu ci gaba da ɗorawa akan siffa ta biyar daga cikin siffofin munafukai. Kafin nan ina mana fatan alkhairi, muna cewa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.